Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Faɗa sosai Adda ta ci gaba da yi wa Basma ta yadda ta shiga ba ta nan take fita ba. Har tana ce mata idan ta tashi daga nan asibitin ta wuce gidansu, za ta aika mata da kayanta. In ya so sai wanda take so ya bi ta can ɗin ya bi ta su ci gaba da abin da suke so. Amma ita kan ba a gidanta ba, ba za a yi wannan rashin mutuncin tana kallo ba. Dadi ne ya ce yi mata a hankali Adda, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Dare kun yi wa abin tufkar hanci, domin wannan da kuka ganta kunnen danko ne da ita, muddin aka ce ta ita za a biye, to kullum ba za ta bar mutane su zauna lafiya ba. Aikin ta kenan yin abin da za a yi magana ko ba a so sai an tanka mata. Ki yi haƙuri Adda, za ta daina yin dukkan abin da take yi. Duk da shi ma ai da nasa halin, ba ita kaɗai ce mai laifi ba. Shi yasa na jira na ga iya ƙarshen gudun ruwan su. Alhaji Abubakar ya yi maganar yana murmushi kafin Papa ya ɗora da cewa ni fa da an bi tawa da tuni zancen nan ya zama tarihi, domin da duk wannan abin bai faru ba, saboda na fahimci matsalar su ba mai karewa ba ce muddin ba a yi wa tufkar hanci ba. To a san abin yi gaskiya, ko babu komai hankalin kowa zai kwanta tunda ita ta zamo yar tayar da zaune tsaye. Adda ta kare maganar tana aika mata harara. Daga haka suka bar Basma a wurin tana faman goge hawaye, zuciyarta cike da fargaba bayan matsanancin bugun da take yi akan rudin da maganganunsa suka jefa ta. Dan ranar a can doctor ya kwana, yayin da wani dan Alhaji Abubakar da Papa suka so kwana a asibitin, amma kasancewar a nan yake aiki, likitoci da nurses sun nuna bajintarsa a kansa. Hakan yasa suka ji roƙon wani likita akan su je gida, su za su tsaya masa. Bayan sun dawo gida aka yi zama na musamman da niyyar yin abin da ake ganin shine mafita. Adda kwana ta yi cike da jin daɗin nesa ta zo musu kusa. Basma kam bata san me suka shirya ba, ballantana abin da suka yanke. Tunanin ciwon doctor da halin da Saif yake ciki sun cika wa zuciyarta rashin nutsuwa, saboda ta kira wayar Saif ya fi sau 10 yana rejecting. A ƙarshe dole ta haƙura da kiran, ta koma tura masa saƙon ban haƙuri tare da jaddada masa shine mijinta, dan shi ta zaɓar wa kanta abokin rayuwa ko da kowa baya so. Asubar fari ta faɗa kicin ta haɗa wa doctor breakfast. Adda kallo kawai take binta da shi, amma bata ce da ita komai ba har ta kammala. Wanka ta faɗa a gurguje ta fito misalin ƙarfe 7 na safiya, ta fito cikin shirin ta na fita ta nufi ɗakin Adda. Fuskar nan tata babu yabo babu fallasa ta ce da ita, asibiti zan je Adda. To ki gaishe shi. Iya abin da ta faɗa kenan ta ci gaba da jan carbanta. Ranta a jagule ta fice daga ɗakin. Adda ta ɗaga hannu sama cike da farin ciki tana addu'a, sannan ta shafa wa fuskarta. Basma kam cikin wani sabon karsashi ta fice da abincin ta faɗa mota. Zuciyarta cike da tunanin inda ta san wurin da za ta samu Saif da ta je ta same shi, ko dan ya ganta ido da ido ya karɓi rarrashinta, ko da za ta rage jin damuwar da take ciki. A haka ta isa asibitin da tunani fala zuciyarta kafin kirjinta ya hau bugawa a lokacin da ta tunkari cikin asibitin. Wata nurse ce ta yi mata jagora har zuwa ɗakin da aka kai shi na musamman. Tana tura ƙofar suka yi ido biyu da shi. Babu shiri ta tsuke fuskarta tare da aro jarumta ta isa bakin gadon ta ajiye kwandon da ta zo da shi. Idanunsa a kanta har ta samu wuri ta zauna, sannan ta haɗe fuska ta ce, ya ƙarfin jikin? Bai amsa ba illa ajiyar zuciya da ya sauke tare da kawar da kansa gefe. Shiru ne ya ratsa tsakani tsawon mintuna, sannan ta kawar da shirin ta sake cewa, ya jikin naka? Waigowa ya yi mata kallon ido cikin ido ba tare da ya ɗauke ƙwayar idanunsa ba tsawon mintuna, sannan ya ce, lafiya ta ƙalau. To abin da ta ce kenan, sannan ta miƙe ta fara kokawar haɗa masa ti, idanuwansa a kanta har ta gama tana juyawa. Ta zo gab da shi tare da janyo kujerar gaban gadon ta zauna, hannuwanta duka biyu riƙe da kofin. Ta yi magana cikin wani irin yanayi wanda bata san ta aikata ba, ta ce, zaka sha ne ko kwa ɗore kake so na yi maka? Ɗore, ya faɗa yana kallonta. Ɗaga masa kai ta yi tare da rausayar da idanuwanta, fuskarta ɗauke da murmushin da bai yi zaton ganinsa a daidai wannan lokacin ba, domin ya jima bai ga ta sakar masa fuska ba, ballantana ya samu wata tarba makamancin wannan. Bakinsa a sake ya ce, zaki iya? Ta sake ɗaga masa kai, har lokacin siririyar dariya ce akan fuskarta, sannan shi ma ya guntun murmushi ya ce, to ina jira, tare da aika mata wani kalar kallo wanda bai san lokacin da shauƙin ƙaunar ta ya fasge shi ba. Basma ta miƙe tsaye da kofin a hannunta sannan ta ce, karɓi ka sha, Adda ta ce na zo na kula da kai. Shiru yayi yana kallonta daga ita har kofin kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Addar ce ta turo ki kenan? Idanuwanta akan kofin tana juya shayin da cokali ta ce, ita ta aiko ni kuma ta ce duk abin da na baka ka karɓa. Zuciyarsa ta ɗan sosu kaɗan duk da farin cikin ganin ta a gabansa ya wanke rabin laifin da ta yi masa, amma bai so ya ji Adda ce ta turo ta ba. Ya so a ce ita ce da kanta ta yi tunanin zuwa wurinsa ba sai an tilasta ta ba. Ki yi aikin ki to ki koma, kada ta ga kin daɗe. Daga faɗin haka ya juyar da kansa gefe, a hankali ta ajiye kofin akan kujerar da ta tashi, sannan ta isa saiti da kansa da zuciya ɗaya ta ce, zan gyara maka kwanciyar. Da taimakonsa ta tayar da shi zaune, sannan ta saka masa filo a bayansa ya jingina yana sauke numfashi saboda zafin da zuciyar take yi masa. Babu musu ya dinga zuƙar ruwan shayin a hankali kamar yadda take bashi. Wani lokaci ya kalle ta sada idanu ta turo baki, wani lokacin yayi kamar ya ƙoshi da kuma ɓata fuska.
Fuska. A haka har ya shanye ta ajiye kofin, sannan ta buɗe wata kula ta zuba masa dafaffiyar kazar da ta yi masa, wacce ta yi lugub har tana ƙoƙarin narkewa a cikin plate ɗin. Da hannunta ta dinga ɗebo tsokar tana bashi. Laushin hannunta ya saka shi bin umarnin ta sau da ƙafa. Da ta nufo bakinsa yake yage baki ta saka masa, yana limshe idanu yana cinyewa. Musamman idan saman bakinsa ko gefen ya ɓaci, tana saka tishu ta goge masa. A haka har ya ɗaga mata hannu alamun ya isa. Ajiye plate ɗin ta yi ta koma tsiyaya masa ruwa ya sha, sannan ta goge masa baki, yana ta kallanta zuciyarsa cike da zazzafar ƙaunarta da ke narkar masa da kuzari. Kujera ta koma ta zauna tare da faɗin, "Sannu, Allah ya ƙara afuwa." Ya ce, "Na gode." Abin da ya iya faɗa kenan yana limshe idanuwansa. Har lokacin ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Tana ƙoƙarin yin magana kiran Saif ya shigo wayarta. Babu shiri ƙirjinta ya buga. A lokacin da ta fiddo wayar a jaka ta hango sunan Saif yana yawo a saman screen ɗin wayar. Sai ta kalle shi a sace, sannan ta ɗan ɓata fuska saboda ganin idanuwansa a kanta ko kiftawa babu. Umarnin zuciyarta ta bi wurin katse kiran, ta nemi mayar da wayar jaka ba tare da ta yi dogon nazari ba saboda tsoron ya gano shi ne ciwon nasa ya ƙara tashi ta ƙara zama sanadi. Amma katse kiran da ta yi bai hana Saif ƙara danno mata kiran wani bayan wani ba. Da ta gaji da takura sai ta fiddo wayar tana tsaki ta kashe ta gaba ɗaya. Sai a lokacin ne ya samu kuzarin yin magana saboda ya fahimci shi ne yake ta kiranta. Ya ce, "Kada ki damu, idan ta ni ne ki ɗauki wayarki." Ya ƙare maganar da ƙyar yana cije leɓe saboda zafin da zuciyarsa take yi masa. Yanayinsa ta karanta a farar ɗaya kafin ta girgiza kai, hawayen da take makalewa a cikin ido suka sarnano mata. Cikin sauri ta miƙe tana ƙoƙarin rataye jaka, yayi hanzarin faɗin, "Tafiya zaki?" "Eh," ta faɗa tana goge ƙwalla da take idanuwanta. Cikin wata raunanniyar murya ya ce, "Ba za ki tsaya mu yi hira ba?" Ta yi hanzarin kai kallon ta gare shi. Ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar ɗakin. Ido biyu ta yi da Iya har da Badriya. Takaicinsu ne da ke zuciyarta. Babu shiri ƙirjinta ya hau bugawa da ƙarfi. Wani sabon kishinsa ne ya taso mata. Nan take ya rufe mata idanu, ta ja wani ƙaton tsaki, sannan ta raba ta gefen su ta fice cikin sauri har tana tuntuɓe. Da kallon mamaki suka bi ƙofar da ta fice saboda rufewar da ta yi wa ƙofar da ƙarfi. Gaba ɗaya sai da gabansu ya buga a lokaci ɗaya. Da kuka ta bar asibitin cikin matsanancin tashin hankali saboda gani ɗaya da ta yi wa Badriya ta gano sauyin kwanciyar hankalin da ta samu, domin a take ta hangi girman da ta ƙara yi bayan nutsuwa da kyawun da ta yi, tamkar an sauya ta. A can ɗakin kuma a kunyace doctor ya gaishe da su Iya saboda abin da Basma ta yi, duk da ya ji daɗin kishinsa ƙarara da take yi kuma hakan ya faranta ransa, amma kuma ya ji nauyin rashin ɗa'ar da ta nuna musu a zahiri. Iya dai yi ta yi kamar wani abu bai faru ba, ta shiga tambayarsa jiki da kulawa tana jero masa addu'o'i. Badriya ma ganin Basman da ta yi ya saka jikinta yin sanyi, bata yi ƙoron baki ba ta yi masa addu'ar samun lafiya kafin shiru ya ratsa, kowa ya shiga juya abin da ke cikin zuciyarsa, inda shi tunaninsa kacokam ya lula a halin da Basma take ciki. Da murmushi akan fuskar sai ce da Badriya, "Ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah yaya." Ta bashi amsa tana wasa da yatsun hannunta cike da jin nauyinsa saboda kallon da ya kafe ta da shi ya sa gaba ɗaya ta diriri ce. A ɓangaren Basma kuwa Allah ne ya kai ta gida lafiya, amma mugun gudun da take shararawa ba ƙaramin hautsin 'ya'yan hanjin wasu yayi ba saboda irin fasgar da take yi wa motar tamkar ita ce ta taɓa ta. Sai dai yawan odar da take yi wata bayan wata bai hana ta hango Saif a bakin ƙofar gidan ba, wanda ke jingine akan babur ɗinsa yana danna waya, saboda daman kiran da yake yi mata duk da yana jin ta kashe amma ya kasa dainawa. Fahimtar ita ce a motar ya saka shi rungume hannu a ƙirji yana furzar da iska mai zafi a cikin bakinsa bayan raunin da zuciyarsa ta yi akan rashin ɗaukar wayarsa da ta yi, saboda ya shiga tashin hankali da fargabar kada a ce har an sauya masa ita a lokaci ɗaya. Ciki ta yi da motar sai da ta yi fakin sannan ta fito fuskarta a cure ta nufi gate ɗin saboda tuno kashedin da Adda ta yi mata akan kawo shi cikin gidan nan. Karamar ƙofa ta buɗe ta fice, kanta a ƙasa ta ja ta tsaya a gabansa. Har lokacin babu wani annuri a cikin zuciyarta har akan fuskarta. A dururuce ya fara magana cike da firgicin da ya bayyana kansa akan fuskarsa. A ruɗe ya fara da cewa, "Haba baby, me yasa kika ki picking call ɗina? Gaba ɗaya kin tayar min da hankali saboda bana so ki juya min baya a lokacin da na fi buƙatar ki. Me yasa baby, me yasa baki ɗauki kira na ba? Kai ma da na kira ka ai baka ɗauka ba." Amsar da ta bashi kenan kanta tsaye babu ɗigon nauyinsa a cikin idanuwanta. Kansa ya dafe tare da faɗin, "Oh my God, wallahi baby lokacin ba zan iya picking ba saboda ni kaɗai na san halin da na bar gidan nan. Gaba ɗaya rasa hankali na na yi. Ke a taƙaice dai sai da na yar ƙaramar hauka akan abin da na gani da idanuwa na baby, saboda tunanin kin san kina son sa kuma ni kika goya min baya na zurfafa. Yaushe na ce maka ina son shi?" Wani irin kallo yayi mata tsawon sakwanni bai ɗauke idanuwansa ba kafin ya fazzar da iskar bakinsa, sannan yayi hanzarin soke hannuwansa a cikin aljihu ya dukar da kansa ƙasa yana hango irin firgicin da ta shiga a wannan lokacin. Wani ɗaci ne ya ziyarci makoshinsa kafin ya ce, "Look, ki sanar da ni gaskiya, ba na son jan rai akan kisan gillar da kike ƙoƙarin yi min. Kin ko san ni maraya ne wanda bai san farin ciki ba a rayuwarsa, sai a sanadin ki na fara jin daɗin zaman duniya. Ba.
Bana so ki guje ni saboda ban san wani kalar hali zan shiga ba muddin kika juya min baya a lokacin da na fara lasar zumar rayuwa a hannunki. Please baby, ki tausaya min, zan iya mutuwa fa. Tace ba za ka mutu ba insha Allah. Yanda na yi alƙawarin aurenka zan cika shi da yardar Allah, amma yanzu ka bani lokaci, akwai tanadin da nake yi mana kafin na baka umarnin turo mutanen kaurin su papa. Saboda yanzu haka sanadin wannan ciwon da ya samu yaya doctor gaba ɗaya ganin laifina ake yi, don haka bana son na yi abin da zai sa su ƙi karɓar ka a lokacin da zaka gabatar musu da family ɗinka. Amma idan ya ji sauƙi, hankalin kowa ya kwanta, ni da kaina zan ce ka turo a yi magana. Baby ta ce kada ka damu fa, ai ni ce mai zaman auren, ba yi min za a yi ba. Shiru ya yi mata da ɗan lokaci kafin ya sauke goruwar ajiyar zuciya ya ce babu damuwa, zan tsumaye ki kamar yadda kika ce, amma ki dinga ɗaukar wayata, ina shiga tashin hankali sosai idan kika ce za ki yi fushi da ni. Na daina, idan ka kira zan ɗauka, shikenan ko? Ya ɗaga mata kai yana murmushi. Haka suka yi sallama, ya buga babur ɗinsa ya tafi. Sannan ta koma ciki, zuciyarta cike da tunanin ya aka yi ya gano tana son doctor. Kicibis suka yi da Adda wacce ke ƙoƙarin fitowa ranta a ɓace da niyyar ciwa Saif mutunci ita ma ta dake ta, bayan ta yi masa gargaɗin kada ta ƙara ganin sa ya zo gidan nan. Sai aka yi rashin dace ya tafi tun kafin ta yi abin da ta ƙudurta. Wayyo Allah, abin da Basma ta faɗa kenan a lokacin da kanta ya gwaru da kafaɗar Adda da ke ƙoƙarin rabawa ta gefenta ta wuce. Basma ta yi saurin riko hannunta tana faɗin, Adda, baki ga kin buge ni ba ne? Kashe ki na yi ba wai bugewa ba. Sake ni na je na ga ɗan marasa kunyar yaron nan. Wane yaro kuma Adda? Ina zaki je? Ta wurgo mata tambaya cikin sauri saboda bugun da ƙirjinta yake yi, dan zuciyarta ta tabbatar mata da cewa da Saif take so ta yi tijara kuma. Hakan yasa ta yi hanzarin sakin hannunta tare da shan gabanta cikin wata kalmar murya ta ce ya tafi fa, kuma yanzu dan Allah idan kika je me ma zaki ce masa? Ina ruwanki da abin da zai kai ni gurinsa? Ina jin dai ƙofar gidana ya zo ko kuma ban bashi umarni ba, to muddin na sake ganin kafarsa sai hukuma ta shiga tsakaninmu. Haba Adda, me yayi zafi haka? Tace matsa ki bani guri sakarya kawai, ina murna kin yi abin kirki kuma kin dawo kin ƙara ɓata wa mutane rai. To akan yaron nan za mu raba gari da ke wallahi muddin baki dawo cikin hankalinki ba. Tana ƙare maganar ta juya ta koma cikin gida. Basma da dafe zuciyarta a lokaci ɗaya ta sauke ajiyar zuciya tare da horo iska a bakinta, sannan ta ja kafafuwanta ta yi cikin gidan maimakon ta shige ɗakin ta kamar yadda ta yi niyya. Alhamdulillahin da Adda ke ta faɗi a cikin wayar yasa ta ja ta tsaya tare da ɗora kallonta a kanta cike da son ƙarin bayani. Har ta gama wayar bata daina faɗin alhamdulillahi ba. Baki har kunne ta shiga lalubo wata lamba ta danna mata kira. Ringin biyu ta ɗauka cike da fara'a akan fuskar ta ce Allah mun gode maka, ina taya ki murnar aurenki da na yarki duka. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari kuma ya sa alheri ne aka kulla. Nan da nan ƙirjin Basma ta fara dakan lugude, da sassarfa ta isa gaban Adda, bakinta yana rawa ta ce Adda, wa aka ɗaura wa aure? Ta kalle ta tace oh, tambaya ma kike yi? Dole na tambaya, baki ji yanda kirjina yake ta bugawa ba wallahi. Dan Allah suwa aka ɗaura wa auren ne? Wani irin kallo Adda ta yi mata mai haɗe da mugunta wanda ke nuna zallar farin cikin da ke cikin zuciyarta akan fuskarta. Sannan ta janyo waya da niyyar ƙara wani kiran, ta ba ta amsa a gadarance da cewa to kwantar da hankalinki, aurenki ne aka ɗaura da kuma na Baba Gana yanzun nan. Ni ma mani ne ya kira ni yake sanar da ni. Sandarewar da Basma ta yi a tsaye baki sake shi ya hana ta kuzarin furta ko kalma ɗaya saboda tsabar mamakin da ya cika mata zuciya bayan wani sabon tashin hankalin da ya rufto mata aka. Tsawon mintuna tana karewa Adda kallo, ko motsin kirki ta kasa yi, ballantana ta farzar da maganganun da ke cizon zuciyarta ko da za ta rage nauyin takaicin da zuciyarta ke yi mata. Maimakon ta magantu, babu zato Adda ta sauke wayar da ke kunnanta saboda wani uban ihu da ta fasa tare da yin tsalle ta zube a ƙasa tana shure-shuren kuka mai cike da hargowa tana faɗin wallahi sai an kwance shi, ni ba shi zan aura ba, kowa ya sani na ce ba zan aure shi ba, wayyo papa, wallahi ba na son auren mutumin nan. Sakato kawai Adda ta yi baki sake tana kallon haukar da take yi don tsabar kiɗimar da ta shiga, hatta fulallukan kujera bata bar su sun huta ba saboda jifa ta shiga yi da su, tana bin su tana ƙara warga su duk inda hannunta ya kai su, tamkar wata sabuwar mahaukaciya. Haka ta dinga sauke fushinta akan fulallukan nan tana bori tana faɗin ba na so sai an kwance auren nan. Tsama Adda ta miƙe, babu zato Basma ta ji saukar mari akan fuskarta. Cikin hanzari ta dafe gefen da ta sha marin tana ƙare mata kallo cike da mamakin a dake ka kuma a hana ka kuka, saboda ganin ikon mallakar da suke yi mata tamkar mari da tsinka jaka ne a lokaci ɗaya. Kafin ta samu damar furta wata kalma, Adda ta nuna ta da hannu fuskarta a cure ta ce ki shiga hankalinki, ba na son rainin wayo. Aure kuma an ɗaura, tunda aka ɗaura babu uban da ya isa a kwance shi duk faɗin ƙasar nan. Bori kuma ki yi ta yi daga nan har ranar da Mahadi zai bayyana. Idan na gaji da kalolin rashin mutuncinki, wallahi ko kwana 2 ba za ki yi a cikin gidan nan ba. Zan sa a kai ki gidan mijinki, ki je can ki karata da abin da kika saba. Mukus Basma ta yi ba dan ta ji tsoron furucinta ba har sai da ta bar wurin nan. Tana shigewa ɗaki tare da ɗora waya a kunne saboda kiran da aka yi mata. Sannan ta samu Kuzarin furta mata, "Ko za a kashe ni ba zan haɗa miji da Badriya ba. Wannan kuma ke ta shafa, mu kan mun gama namu." Martanin Adda kenan, sannan ta tura ƙofar ɗakin ta ta shige tare da saurin datse ƙofar da mukulli a lokaci ɗaya. Hannu Basma ta ɗora a ka tare da jan kafafuwanta ta koma falon. Yarab ta zauna akan kujera, sannan ta fashe da wani irin sabon kuka mara sauti kafin ta fisgo jakarta a fusace ta fiddo wayarta ta danna wa doctor kira. Tana ta ringing har tana gab da katsewa sannan ya ɗauka. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Hello, dakata malam, kana sane da aurenka da aka ɗaura mu?" Shiru yayi mata cike da shan kamshi har sai da ta maimaita masa tambayar sannan ya amsa mata taƙaice. Ya ce, "Eh." Bacin ranta ne ya ƙara hawa, cikin tsiwa ta ce, "To ka ce a raba shi, saboda ni ba zan yi zaman kishi da ƙauyawa ba. Shine kawai damuwarki?" Kit ta kashe wayar, ta miƙe tana huci cikin ƙololuwar ɓacin rai, ta shiga Safa da Marwa a tsakiyar falon tana sharar hawayen da ke ta ambaliya akan fuskarta. Tunanin kiran Papa ne ya zo mata a rai, cikin sauri ta rarumi wayarta ta kira shi. Babu jimawa ko ya ɗauka. Kafin ma ya yi magana ta tarye shi da cewa, "Papa, bana son auren nan, dan Allah ka ce a kwance shi, ba shi nake so ba." Tsawar da ya raka mata ce ta sa ta yi saurin rufe bakinta saboda zuwan wani sabon kuka, domin bai jira komai ba ya ce da ita, "Beti, bana son shirman nan da kike yi fa. Aure ne an riga da an ɗaura shi, don haka ki yi haƙuri, daga yau kin zama matar Sadam. Shirye-shiryen bikin ma da ake yi, idan na ga zaki ba da matsala, wallahi a haka za a tattara ki a miƙa masa, tunda an yi abin da ya zama dole, sauran duka al'ada ce tare kuma da bidi'o'i." Tace, "Yanzu Papa, ban da ikon zaɓar wa kaina wanda nake so kenan? Ko wanda kika yi a baya ai bakin ciki ya haifar wa ahalinmu duka, don haka yanzu baki da wannan damar, Basma." Yana gama faɗin hakan ya katse kiran. Basma ta jefar da wayar tare da yage baki iya ƙarfinta tana rera sautin kukanta sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina.